Masu kallon Afirka TV 3 ko ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Fatawa. Shirin da ke tattaro tambayoyin da kuke turowa ta kafafe da dama domin mika su ga malama su yi fashin baki, su yi ƙarin bayani akan wa'annan tambayoyi naku, sawa'un sun yi alaƙa da abin da ya shafi hukunce-hukunce na ibada, tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, aikin hajji da sauransu, ko kuma wato matsaloli na abin da ya shafi mu'amala, cinikayya, saya da sayarwa, da sabbin matsaloli da ka iya faɗowa a wannan rayuwa tamu, duba da yanayin ci gaba da Allah ya bai wa ɗan adam, sawa'un sabbin matsalolin sun yi alaka da yanayi ne na jinya ko yanayi na sufuri, da kuma yadda za a yi ibada a cikin wato hanyoyin sufuri na zamani. Shirin Fatawa ne ya karɓi bakuncin malaminmu Ashek Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, wanda insha Allahu yau da shi za mu kasance a wannan zama. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don kafin mu kai ga fagen karanto tambayoyinku, za mu nemi jan hankali, tsokaci, nasiha, a duba da wata munasaba da muke ciki, wato ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kai rayuwar masu yawa daga cikinmu sun shigo sabuwar shekara ta hijira ko sabuwar shekara ta musulunci, inda yau shine 1 ga watan Muharram na shekara ta 1445 na hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wala Allah za mu saurari darasai daga bakin malam dangane da yanayi na shiga shekara, ƙara shekara da dai sauransu, da kuma wala Allah a cikin abin da za mu koya hadda kula da shi lokacin, me aka yi a lokacin, budget ko kuma tsari da ya kamata mutum ya yi tunda kwanakansa ne suke tafiya da dai sauransu. Bari in bar ku da malam, kar in cika ku da surutu. Akramakallah, Allah ya kawo mu sabuwar shekara.
To a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, ina jaddada sallama gare ku a irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La shakka dan adam kullum idan ya zo duniya, kullum rayuwarsa tafiya take yi, kullum raguwa yake yi, kullum kwanukansa karewa suke yi, wanda wannan ishara ce da manuniya gare shi cewa ya sake tanadi, ya sake shiri, ya sake dantse wajen yin ayyukan alkhairi. To yan uwa musulmi, tambihin da na so na yi akan wannan shekara ta hijira, na ɗaya, mu san cewa babu wani abin da musulunci ya rataya shekarar musulunci da shi, na nufin farkon shekarar musulunci. Asali ma ya kamata fahimci cewa wannan ya zo ne bayan annabin Allah, bayan Abubakar, lokacin Umar, da buƙata ta taso ta a ƙayyade waɗannan watanni a iya sanin a wane shekara ne abu kaza ya faru, saboda Muharram, duk waɗannan watanni sanannu ne wanda Allah ta'ala ya faɗe su: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Wato adadin watanni a littafin Allah, fi kitabillahi, ko watanni ne guda 12 na shuhuri inda Allah 12, wace a wurin Allah, afwan, ba littafin Allah ba. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi, ko wajen Allah kuma cikin littafin Allah. To waɗannan watanni an san su tun a jahiliya, an san sunayensu a lokacin annabin Allah, an san su, wanda sun kasance sukan gane abu ne, sukan yi masa wato alama ne da wata waƙi'an da ta faru. Misali, amul fili, an haifi annabin Allah amul fili, ko shekaran da abu kaza ya faru, da shi ake gane wata waƙi'an da ta faru a wani lokaci. Har ya zo aka lokacin Umar, ana faɗa daga cikin asbab, Abu Musa al-Ash'ari ya turo masa da cewa yakan turo musu da wasiƙu na waɗansu abubuwan da za su yi A wata kaza, ko kuma wata matsala ta taso ta rikici tsakanin mai bashi da wanda yake bi bashi, a kasa gane cewa to yaushe zan biya ka bashin.
Mm. Mm.
An ce watan Muharram, wani watan Muharram na wani shekara? Tunda watan Muharram takan je ta dawo, to wacce ce a ciki?
Mm. Ƙwarai. Mm.
Saboda ka lura da waɗannan, saboda wannan maslaha na a ƙayyade al'amura a fahimce su, sahabbai suka yi ittifaki, suka yi ijma'i.
Na'am. Mm.
Bayan Umar ya ba da shawaran a fara ƙirgin farkon watan shekara, kaga wannan ma komai za a iya ittifaki a kansa.
Na'am. Ƙwarai.
Misali, waɗansu za su iya ce tunda ana maganan hijira, a ce to ai annabin Allah ya yi hijira a Rabiul Awwal.
Mm.
A'a, wace waƙi'a ce a dube ta a ce da ita za a fara shekaran da ake ɗaga ayyukan bayi shine watan Sha'ban, sai a ce to watan Sha'ban.
Mm.
A shekaran da ake wani abu na azumi a ce me?
Mm.
Ramadan.
Ramadan.
Wani su ce a aikin hajji, tunda a shekaran musulmi suke taruwa su gudanar da wani rukuni shi ma cikin rukunin musulunci.
Mm. Mm.
To amma sai aka yi ittifaki akan watan Muharram.
Na'am.
Saboda haka wannan ittifaki babu wani abin da aka rataya shi da shi na ko wata ibada da za ka ware cewa farkon shekarar musulunci ka yi azumi ko ka yi waɗansu raka'o'i ko ka yi wani zikiri ko ka yi wani karatun Alƙur'ani, wannan bidi'a ce.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Ko ka ce ka ware ranan ka huta, wanda mun ga wannan ya so ya yi na so yana shigowa a cikin al'ummanmu a yanzu, na cewa a ware farkon shekaran hijira a ba da hutu a gurin aiki, wannan bai da asali.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Ranar Juma'a da aka ce ranar da aka akwai ibadan da aka ƙayyade da rana, kuma Allah ya yi kira a tafi a je a yi wannan ibadan a bar komi, musulunci bai yadda a ware ranan a ce hutu za a yi ba. Saboda Allah da ya ce fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, da an idar da sallah ku watsu a bayan kasa, ku nemi falalan Allah, ku nemi arziki, ku koma ofisoshinku, ku je ku ci gaba da aiki.
Fantashiru fil ard. Na'am.
Amma abin da yake son ya shigo mu shine a hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira ya zo hadisin Abi Sa'id, na cewa sai kun bi diddigin waɗanda suke wato kafin ku.
Mm. Mm.
Shine aka cewa annabin Allah Yahudu da Nasara, ce Yahudu da Nasara sai kun fi taku da taku, shibir da shibir, kamu da kamu, inda suka taka sai kun taka, inda suka bi sai kun bi, hatta ko da sun shiga ramin damo ne sai kun je kun shiga.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wanda duk wanda yake yau yake ƙoƙarin ya alakanta wani abu da shekaran farkon shekaran musulunci, yana son ya ɗauko irin abin da Yahudu da Nasara suke yi na cewa farkon shekaran miladiya a yi wata ibada ko a yi hutu.
Mm. Mm.
Wanda in ka duba mu al'umma musulunci al'umma ce ta aiki, shi ya sa ma ba a saka farkon hijiran haihuwan annaban Allah ba.
Ƙwarai.
Ai sun san watan da aka haifi annaban Allah, ya faɗa, ya nassa hadisai cewa ga watan da aka haife shi.
Mm. Sosai. Mm. Ƙwarai.
Kuma ba su ce wannan watan Muharram wata ne da ake ɗaga ayyukan bayi balle ka ware. Ana ɗaga ayyukan bayi a mataki guda uku.
Na'am.
Akwai ɗagawa da ake kowane rana sau biyu.
Mm.
Hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abi Musa al-Ash'ari.
Na'am.
Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya barin, wato akan ɗaga wa Allah fayil ɗin da aikin da aka ini yi da yamma ta za a ɗaga fayil ɗin.
Na'am.
Duk aikin da aka yi a ranan za a ɗaga shi zuwa ga Allah.
Mm.
Wanda yake cewa Allah baya bacci kuma bai dacewa da Allah ya yi bacci.
Bacci. Na'am.
Zai gama da wannan kafin fayil ɗin dare su zo, ya riga clearing fayil ɗin mai ayyukan bayi da aka yi da rana.
Mm. Na rana da aka. Mm.
Safiya za su ɗaga, wanda asali hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar.
Na'am.
Mala'iku sukan yi canje a cikin ku dare da rana. Wadda suka kwana in suka koma Allah zai tambaye su, ya kuka baro bayina? Ce mun baro su suna sallah, mun lokacin da muka zo kuma mun tare suna sallah.
Mm. Na'am.
Saboda haka kenan wannan akan ɗaga aiki a yini sau biyu.
Na'am. Mm.
Haka a sati Ya tabbata akan ɗaga ayyuka a kwanuka guda biyu, shi ma tabbatar Sahih Muslim. Da aka tambayi annabin Allah, me yasa kake azumtar Litinin da Alhamis?
Alhamis. Na'am.
Ya ce ranaku ne da ake ɗaga ayyukan bayi, suna son a ɗaga aiki na ina mai azumi.
Mm. Allahu akbar.
Wanda yake cewa akan ɗaga ayyukan bayi duka sai mutum guda wanda yake akwai wani ƙulleleniya ko rashin jituwa tsakaninsa da ɗan uwansa, wannan ne ba za a ɗaga ayyukansu ba, har Allah zai ce ku ƙyale su har sai sun sulhunta.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sai kuma ɗagawa na shekara, wanda shi kuma watan Sha'aban ake yin sa, kamar yadda ya tabbata Sunanun Nasa'i, hadisin Usama da yake cewa annabin Allah, na lura babu watanni da kake azumtansa irin yadda kake azumtan watan Sha'aban.
Mm. Na'am. Mm.
Ko me yasa annabin Allah? Ce wata ne da bayi suke gafala gare shi, kuma wata ne da ake ɗaga ayyukan shekara zuwa gurin Allah.
Mm. Allahu akbar.
Saboda haka babu wata ibada specific da aka ware na farkon watan Muharram.
Na'am.
Saboda haka gargaɗi ga al'umma, kar mu ɗauka wai burgewa ne ko iyawa ne mu yi ko kuma ‘yanci ne ga addini a ce sai an yi hutu ranar farkon hijira, wanda na san an declaring a federal government da waɗansu jihohi musulmi na cewa a yi hutu kwana 2 na me?
Mm. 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 Aƙalla shi an samu kamar jiha shida a bana da duk sun yi wannan.
Waye me madogaransu? Malamai ne suka fito suka ba da wannan fatawa?
Zai yi wuya.
Saboda ka ya kamata mu kiyaye, mu san lokacin da aka fara wannan abin, lokacin Umar da sahabbai suka ittifaki, babu wani abin da suke yi suka ware suke wannan ranar, illa iyaka an yi ne don a gane tsarin shekara, yaushe take farawa, yaushe take karewa.
Mm. Na'am.
Wannan illa faƙat.
Mm.
Amma wata ibada ko wani ware shi da wani biki ko wata gaisuwa ko wani farin ciki, wannan bid'a ce, ba ta da asali.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan shi ya kamata musulmi su mai da kai a kai, wanda kullum waɗannan irin abubuwan da muke rainawa suna cikin abin da ke contributing wajen jefa mu cikin bala'i da muke samun kanmu a ciki, na cewa mu musulmi ne amma ba mu san musuluncin ba ma.
Gaskiya. Na'am. Mm.
Saboda haka ƙalubalen irin Umar, halin da muka tsinci kanmu a yau, kullum a yanzu mukan ga yanayin da muke ciki.
Na'am. Mm.
Maimakon gashi nan aikin haji yanzu aka gama, an cika shekara da watanni masu alfarma, wannan wata ne mai alfarma.
Mm. Mm. Ƙwarai. Na'am.
Kaga lura da cewa ok, an cika shekara da watan alfarma, watanni guda biyu, wanda ke gwada maka kenan ya kamata a ce fa kai wani tanadi na musamman, kamar yadda shekaran ta ƙare aka cika ta da watanni masu alfarma, wata dama aka baka cewa rayuwanka yana tafiya kana daɗa yawan ayyukan alkhairi.
Mm. Na'am.
Aka buɗe maka shekaran da watan mai alfarma. Me ake nufi da wata mai alfarma? Ayyukan alkhairi a ciki ba daidai ke da sauran watanni ba, laifi a ciki ba daidai ke da sauran abin nan ba.
Watanni.
Kuma watan alfarma ba a ce saboda ta zo sabon shekara ba.
Mm.
Haka Rajab za ta zo maka a tsakiyar shekara, shi ma aka ce watan alfarma ta faɗo maka a lokacin.
Mm. Mm.
Saboda haka kenan muna ɗaukan darussa kullum rayuwarmu.
Mm.
Za ka ga rayuwar kullum daɗa shiga wani yanayi muke yi, jarrabawa daga wannan mu tsallaka wannan, daga wannan mu tsallaka wannan.
Na'am.
Idan muna maganan hijira, ya kamata ne mu dubi me hijirar take nufi.
Mm. Ƙwarai. Na'am.
Hijira asali ta faru ne ta sanadiyyar tseratar da addinin mutum.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mutum ya bauta wa Allah da ‘yanci,
Mm.
inda duk ba zai samu daman yin haka ba, to ya tashi tun da ƙasar Allah tana da faɗi, ya tashi daga wannan ƙasar zuwa wata kasa.
Mm. Na'am.
Wannan shine hijira.
Mm.
Sa'an nan akwai hijiran da ita tana nan, ita ce kauracewa saƙon Allah.
Na'am. Mm. Na'am.
Man hajara ma naha Allahu an.
Mm. Na'am.
Al-muslimu, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim, al-muslimu, hadith Abdullah bin Amr, al-muslimu man salima al-muslimu min lisanihi wa yadihi.
Na'am.
A riwayan Imam al-Bukhari, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu an.
Na'am.
Wanda yake mai hijira Shine wanda ya kaurace wa abin da Allah ya haramta masa.
Mm.
Shin wannan shine darasin da ya kamata mu yi la'akari da shi? Kowanne ne ya kamata mu yi hutu, mu yi ne. Yanzu al'umman nan al'umman aiki ne.
Ƙwarai.
Shi yasa yakukuwan annabin Allah an yi su a Ramadan.
Ƙwarai, tabbas.
Ga zafin rana, ga wahalan da ake ciki, kuma yaƙin da aka ci nasara na farko da ya kawo wa musulunci ɗaukaka, ya kakkarya kafirci da kafirai, an yi shi ne a cikin Ramadan.
Fi sa'atul usra. Mm. Na'am.
So duka al'umma ce ta aiki, ba al'umma ce ta sharholiya komai a saka ma.
Mm. Mm.
Kenan wani ma zai zo ya ce to shi kenan, shi kuma Rajab ma bari a saka mata tun da wata ce mai alfarma.
Inda wata ce mai na'am.
A'a, lokacin da aka yi Isra'i shi ma a saka mata hutu, lokacin kaza shi ma a saka masa hutu, lokacin da Abubakar ya rasu a saka masa hutu, lokacin da Umar ya rasu a saka masa hutu.
Mm. Shi ma. Mm. Mm. A saka mu. Mm. Mm. A zo a ce to su ma ranaku irin su layalin ashir da Allah ya ambata, ko kuma ranakun da ake sa ran lailatul qadri, duk a ce duk tunda suna da alfarma duk.
To ka gani, so daga ya kamata mu fahimci musulunci ba ra'ayi ba ne.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Annaban Allah bai bar duniya ba.
Mm.
A aikin hajjin nan da aka kammala, me Allah ya saukar a gurin ranar Arafan wannan shekaran da annabin Allah ya yi wada'i?
Al-yawma. Mm.
Ai a shekaran ne ya yi wannan huɗu ba da yake cewa inna zamana kad istadaraka hay'atihi.
Al-yawma. Mm. Mm.
Zamani ya zagayo yadda yanayin sa yake tun lokacin da Allah ya halicci sama da kasa.
Na'am.
Ya ce shekara wata 12 ne.
Mm. Na'am.
Ya ce akwai watanni masu alfarma guda huɗu, ya ce uku a jere, ɗaya ta faɗa tsakanin Jumada da Sha'aban, Jumada al'akhir da Sha'aban.
Mm. Mm. Da shi ba. Ƙwarai, na'am.
Kuma ya faɗi abubuwa da ya kamata a yi la'akari da su a wannan huɗubarsa ta ban kwana. Ya tambaye su wani gari ne wannan. Sahabbai a riwayan Abi Bakr ta ba su ba ta amsa ba, a riwayan Abdullahi ibn Abbas sun ba da amsa, a riwayan Abu Bakr ta sun ce su ba su sani ba, Allah wa rasulu a'lam.
Na'am. Mm. A'a. Mm.
Sai ce shin ba gari da kuka sani Makka ba ne? Suka ce eh haka ne. Sun ɗauka annabin Allah zai canza mata suna.
Na'am.
Ya sake faɗan watan, shi ma ya ba da amsa.
Mm. Na'am.
Saboda haka bayan faɗa gari da watan,
Mm.
sai ya faɗa masu to ba wannan yake son ya sanar da su ba.
Sallallahu.
Ya ce kusan cewa jininku
Mm.
ya fi alfarma sama da yadda kuke girmama wannan gari da wannan wata.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka kashe-kashe da aka mai da shi, shin musulmi sun daina kisa?
Mm. Mm.
Wanda ma musulmi ba ne suke kisa?
Duka kowa yana yi.
Cin mutunci
Mm.
da ɓarnata dukiya, annabin Allah ya faɗa.
Mm. Mm. Duk in yayi sai ya ce ka hurmati yawmikum hadha.
Kamar yadda kuke girmama wannan rana, haka girmama jini, zubar da jini yake, haka girmama mutuncin ɗan adam yake, haka girmama dukiyan ɗan adam yake.
Mm. Mm. Allahu akbar. Mm.
To ashe nan idan waɗannan su ne abubuwa
Mm.
da ya kamata mu tuna
Mm.
da yadda aka assasa daular musulunci,
Ƙwarai.
wanda daga wannan hijira musulunci ta samu daula, ta zama kasa mai cin gashin kanta.
Mm.
Lokacin Allah ta'ala ya sassauke da hukunce-hukunce, saboda yanzu kun samu kafuwa, kun samu ne ƙarfi.
Mm. Ƙarfi da ƙwarai.
Kenan ashe nan wannan ke gwada mana akwai abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su.
Gaskiya.
Na ɗaya, mu gyara kawunanmu.
Mm.
Waɗannan bala'o'i da fitintunu da muke gani, ba kawai mu zauna muna zargin shugabanni sun yi kaza, sun ƙara kaza, sun rage kaza.
Mm.
Me kai kai?
Alamar tambaya.
Kai me kai? Akwai abin da kowa yana da dama ya yi, akwai abin da a hannunka yake, akwai abin da ba zai yi ka zargi hukuma a kai ba.
Ƙwarai. Tabbas. Mm.
Amma ko da yaushe sai dai mu kalli hukuma ta yi, la shakka hukuma ta ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ta.
Na'am.
Akwai amanan da Allah ya ɗora musu da zai tambaye su akan bayi.
Mm.
To amma kowane bawa ya dubi wace gudunmawa, wace rawa ya taka shi kansa
Mm.
wajen kawo sauƙi.
Na'am.
Kuma duk wani abin da yake, tun da muna maganan hijira, tarihin annaban Allah, wallahi wahalan da muke ciki, wallahi ko kaɗan wahalan da sabon annaban Allah suka yi ba mu yi ta ba.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Mus'ab bin Umair
Mm.
matashi ne wadda duk wani abin da matashi ke alfahari da shi yana alfahari da shi a Makka.
Na'am. Ɗan gata.
Ɗan gata ne wadda yakan saka irin abin da yake so. Ya tabbata a sunan hadisin Ali ibn Abi Talib, lokacin da annabin Allah ya gan shi bayan hijira, annabin Allah fashewa da kuka yi.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Bai mallaki komai ba sai mayafi guda ɗaya. Mayafi guda ɗaya. Gaya mani talakan da zai ce maka shi riga guda ɗaya mallaka rayuwarsa. Saboda talauci tsakaninsa da Allah ne, talauci ne, riga guda ɗaya mallaka.
Da zai wuya a samu.
Abu Huraira yake faɗa, ashabu suffa dukkansu.
Mm.
Ya kai ga hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Sahal ibn Sa'ad, hadisin Bukhari, hadisin Sahal ibn Sa'ad, Bukhari da Muslim.
Na'am. Mm.
Sahabban manzon Allah in sun zo sallah, saboda gajartan mayafi guda ɗaya suke da shi, haka mutum zai tara shi ya ɗaura shi a wuyansa, shi kaɗai ya mallaka, wanda in yi sujada in za a ɗaga ido za a iya ganin al'aurarsa.
Mm. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
An kashe Mus'ab, an kashe Hamza,
Mm.
zarata na musulunci a yaƙin Uhud.
Mm.
An zo za a musu likkafani.
Na'am.
Mus'ab wannan mayafin guda ɗaya aka kashe shi da shi. Ya nuna maka wanda a Madinan gaba ɗaya ba wanda yake da wadatar da zai taimaka a yi wa su Mus'ab likkafani da shi.
Mm.
Iya abin da ya mallaka, iya dukiyan da ya mallaka kenan wannan mayafin. In an ja an rufe kansa, kafansa su fito. In an rufe kafa, kai ya fito.
Kai ya fito.
Ƙarshe aka rufe kafa, aka ɗiba ciyawa aka yi mai, aka rufe kafar da ita.
Aka rufe kafan shi. Inna lillahi.
Amma sun taɓa nuna su cikin kaskanci suke? Wallahi duk mai dukiya, duk wani wanda yake da wata dama, kar ya ɗauka wata gata yake yi. Ka takura wa ɗan adam, kar ka ɗauka cewa cin nasara ne gare ka. Ka san cewa dukiyar nan sai Allah ya tambaye ka.
Gaskiya.
Kuma wallahi tabbas ne, akwai zamanin da zai zo dukiyan na halal ɗin ka fitar da shi ka ba talaka, wallahi ya ce maka baya buƙata. Hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim.
Na'am.
Akwai hadisin Wahab bin al-Harith ko al-Harith bin Wahab, da hadisin Abi Musa al-Ash'ari, akwai hadisin Abi Huraira.
Na'am. Na'am.
Mutum zai fitar da shi ya ba talaka na zinari na halal ɗinsa, ce gashi zakka na baka, ce ba na buƙata, da jiya ka bani zan karɓa, ma yau ba na bukatan dukiyar naka.
Mm. Mm. Yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Subhanallah. Alamomin tashin kiyama.
Saboda haka an cire tausayi, kuma an zuba mana buri na son duniyar, shi yasa muke wulaƙanta.
Mm. Ƙwarai. Subhanallah.
In dai da gaske ne maganan hijira muke, maganan rayuwan annabin Allah, rayuwan sahabban manzon Allah, sai mu kwatanta da halin da muke ciki da halin da suka rayu, kuma ba su taɓa jin cewa kaskantattu ne su ba.
Mm. Mm. Na'am, malam kamar yana ce masa habbai ma ba wai talauci yake jiye musu tsoro ba da sauransu, duk in an kwatanta da rayuwar mu ta yanzu, yanzu kuma gaba ɗaya kawai ya za a guji talauci kuma ana ta na'am, na'am.
Wannan shi ne abin da ya faɗan, shi ne yake faruwa.
Hubbu dunya wa karahiyatul maut.
Ai haka hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim,
Mm, na'am.
da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam Uqbah ibn Amir yake faɗa wa sahabbai
Mm. Na'am.
a lokacin, akwai asalin ƙissa lokacin da dukiyan jizya ya zo daga Bahrain, wanda Abu Ubaida bin al-Jarrah annabin Allah ya tura shi ya taho da shi, wanda a lokacin Al'ala bin al-Hadrami shi annabin Allah ya jagorantar.
Na'am. Mm. Na'am.
Dukiya mai yawa aka zo da shi.
Mm.
An zo da dukiyan daddare, aka labari yawa su Madina duka duka bata wuce masallacin annabin Allah yau ba misali.
Allahu akbar. Na'am.
Labari ya isa cewa ga wani abu ya zo.
Mm.
Aka cika masallaci makil.
Na'am.
Annabin Allah ya fito sallah, Ya ga cikan da aka yi, ya ce la'alla, ya yi murmushi da ya da sallah, ce la'alla kun ji wani alkhairi ya zo.
Allahu akbar. Na'am.
Ce eh, ce ku yi bishara, kowa za a bashi. Wanda akwai riwayar da ta zo a Bukhari da Muslim ɗin.
Na'am. Na'am.
Wannan dukiyar annabin Allah ya ce a zuba ta, kar ma a kai ta gidan shi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya fito masallaci, ko ya kalli inda dukiyar yake bai kalla ba. Ya yi sallah, da ya yi sallah sai ya zo ya zauna inda aka tara dukiyar, bai tashi ba da sauran sisi guda ɗaya a gurin.
Sallallahu alaihi wasallam. Duk sai da ya rabe.
Duk wanda ya zo wucewa zai ɗauka ya bashi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Annabin Allah. Har Abbas ya zo ya ce masa, to ni na ‘yanta kaina lokacin da aka kama ni da Uqail da Aqilu, lokacin da aka kama mu fursunonin yaki a yaƙin Badar, saboda haka a bani nima.
Mm. Na fanshi na eh. Na'am. Mm.
Annabin Allah ya ce ka ɗiba. Ya kwasa, ya kwasa, bai iya ɗauka ba. Ya ce annabin Allah, ka ce wani ya taya ni. Ya ce a'a. Ce kai ka taya ni. Ya ce a'a. Ya rage, ya sake cinciɓa, ya kasa. Ya ce annabin Allah, ka ce wani ya taya ni ya ɗauka ya ɗora mun. Ya ce a'a. Ce kai ka taya ni. Ya ce a'a. Sai da ya rage shi da kyar ya cinciɓa ya ɗora. Annabin Allah yana kallon sa ya ce haka ɗan adam yake.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi sa annabin Allah yake cewa ba talauci nake guje muku ba, kuma kafircin nake guje muku ba, ridda.
Mm. Na'am. Mm.
Wallahi abin da nake gudu muku, a buɗe muku duniyar.
Mm. Mm. Na'am.
Sai ce fatuhulikakum kama halakatum aw fatulhiyakum kama alhatum.
Na'am. Mm. Mm.
Sai ta halakar da ku yadda ta halakar da su, ko ta me shagaltar da ku yadda ta shagaltar da su.
Mm. Shagalanta. Lallai an zo zamanin sosai. Na'am.
Saboda haka ‘yan uwa, idan ana maganan hijira, ka kalli yanayin, ka kalli sahabban manzon Allah, ka kalli yadda annabin Allah lokacin da zai fita hijira, irin yadda mutum ya kamata ya kare kansa daga fitina da bala'i, ya kauda tunanin makiyansa, kar ya ce shi ɗin nan wani gwarzo ne
Salam. Mm. Mm. Mm.
zai iya tinkaran kowa ko makiyansa. Annabin Allah annabi ne da Allah zai kare shi, zai masa gata, zai masa komai, amma bai fito haka kawai ya tinkari Madina ba.
Mm. Mm. Hanyar Madina ba, na'am.
Da ya fita, Madina tana arewa da Makka, amma da ya fita sai ya yi kudu.
Mm. Mm. Ɓadda sawu. Na'am.
Sai da ya kwana 3 a cikin kogo tare da Abubakar ana neman sa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda Allah ya faɗa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
Faqad nasarahu Allah.
Ko ku taimake shi ko kar ku taimake shi, Allah ya riga ya gama.
Na'am.
Duk waɗannan abubuwa ne masu yawan gaske cikin darussan da za a ɗauka.
Na'am.
Saboda haka yanayin da muka faɗa, musulmi kowa ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya dace, ya daina zama kawai yana kallon na wani.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kowa yana da rawar da zai taka wajen kawo sauƙi.
Gaskiya.
Ka yi iya abin da za ka iya yi, ka tanadi kuma amsan da Allah za ka bai wa Allah akan ikon da Allah ya baka. Saboda Allah da ya zo ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati.
Mm.
Dukkan ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku
Mm.
akan kiwon da Allah ya baku.
Na'am.
Saboda haka za mu koyi abubuwa da yawa daga kammala aikin hajji zuwa yanzu mun shigo sabuwar shekara.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka ina jaddada kira, wallahi ba musulunci ba ne hutun farkon shekarar musulunci.
Na'am.
Mu fahimci wannan, mu san wannan. Duk wanda yake da wata hujja da yake ganin akwai dalili, to bismillah.
Mm. Mm. Na'am.
Illa iyaka sai dai wanda zai gaya maka ya ce to ai su suna yi
Mm. To kuma ko
a tsarin gwamnati, akan ba da hutu a farkon shekaran waɗanda ba musulmi ba, to me ya samu ba za a yi ba?
mm. Mm. Wannan ba musulmi ba. Mm.
Na san akwai wanda suka fito suna wannan kiraye-kiraye a baya, wanda ana ganin masu fafatukan neman inci wa musulunci ne, wanda yana daga cikin bala'i da fitina da waɗansu ke faɗawa.
Mm.
Wallahi wani da niyya mai kyau ne, yana ganin wannan shine yancin da ya kamata.
Mm.
Wanda zai kai waɗansu har su yi ƙoƙarin kau da fassaran Alƙur'ani ko hadisi don dai su zamanantar da addini.
Ta kwaskwarima, ta kwaskwarima, na'am. Ƙwarai.
Cewa yanzu a zamanance ya kamata a ce kaza ake yi, bai kamata a ce kaza ake yi na addini ba, ya kamata a fahimtar da mutane kaza ake yi. To wannan ya kai waɗansu ka faɗa wajen tawili ko canja fassarar nassosin Alƙur'ani, shigar da waɗansu abubuwa.
Fassara. Na'am.
Kuma kamar yadda muka ce, a ƙarshen shekarar ne, a watan Zulhajji ne Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Ƙwarai. Na'am.
Saboda kama kiyayi jingina wani abu ga addini wanda bai da asali.
Na'am.
Saboda kana cewa ne me yasa annabin Allah bai yi ba, bai sani ba ne, baya son wa al'ummarsa alkhairi.
Yana so.
Sahabbansa da suka fi kowa son alkhairi, gudun duniya, hidimta wa addini, sadaukar da rayuwarsu ga addini, me yasa ba su yi ba?
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka mu kiyayi waɗannan abubuwa, Allah ta'ala ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Malam, Allah ya saka da alkhairi ya kuma sa wannan nasiha da kuka yi mana ya samu ku a mizanin lada. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da kuke karantar da mu. Yan masu kallo, insha Allah za mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku a cikin shirin. Lambobin wayan za su zo muku da dama, sai mutum ya zaɓi wadda yake son kira. Fatan mu shine duk wanda ya yi nasara waya ta shigo, to ya rage sautin akwatin talabijin ɗinsa ya ji mu ta ainihin waya. Za a iya samun mu a wa'innan lambobi: 08034293746 ko kuma 09047540000, ko kuma wannan lamba mai 09028888835. Sai mun ji daga gare ku. Akarmakallahu, kafin waya ta shigo, akwai wani abu da shi ma yake bukatan a yi jan hankali. Duk da alhamdulillah yan uwa malamai sun yi ta ƙoƙari, ana samun raguwa, amma ba a gajiya da tambihi akan aikin alheri. Malam, za ka ga haka ranar Juma'a akwai wanda shi ya ɗauka kamar shi ne kaɗai hanyar yin zumunci, musamman a wannan kafafe na su Facebook da su wannan, sai a rubuto dogon saƙo ko nasiha, sai a ce Juma'atu Mubaraka ko kuma ko happy Juma'a, dai wani abu dai da yake nuna, tunda duk da ita ga nusus suna nuna ita ma wani idi ne daga cikin idudduka, ko da ƙaramin idi ne, ba kamar idudduka biyu da aka ambata ba. To amma ya ita kuma wannan batun saƙonnin Juma'a?
To in ka duba duk dai na so ne na kwaikwayon wata al'adan da ba musulmi ba ne.
Na'am.
Saboda al'aslu idan aka danganta abu ga yanzu ya aka yi muka san ranar Juma'a. Shi addinin musulunci fa addini ne a fili yake. Duk abin da za ka ɗauko shi, in dai addini ne, nassi ne zai maka bayaninsa.
Na'am. Ya fi rana fitowa fili.
Baya bukatan wai kai sai ka zauna ka gaya mutane ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Illa iyaka in malami ne ya isar da abin da me shi yasa aka ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin
Na'am. Na'am. Na'am.
lasta alaihim bi musaitar. Saboda haka Juma'a kuma ba kamar hijiran ba ne ba ma. Juma'a tun zamanin annabin Allah ake yin ta.
Na'am. Ƙwarai, tabbas.
Ko?
Haka ne malam.
Shin akwai wani abin da aka ware cewa ranar Juma'a? Kai annabin Allah ma cewa yayi kada a keɓe ranar Juma'a da wata ibada ta musamman, ko karatun Qur'ani, ko ƙiyamun laili, ko azumi.
Ƙwarai. Na'am.
Wanda hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira ya zo, hadisin a riwayan Imam Bukhari, hadisin Juwairiya da annabin Allah ya shiga gurin ta ranar Juma'a tana azumi.
Na'am.
Yace mata kin yi jiya? Ta ce a zaki gobe. Ce a to ki sha.
Na'am.
Saboda haka falala ba kai ne zaka kirkiro wa kanka abin da zaka yi a wata ranar da aka ce akwai falala, ko wata rana, ko wani wata, ko wani lokaci, ko wani gari wanda yake da falala.
Na'am.
A addini ya gaya maka me zaka yi a wannan ranar Juma'a.
Na'am.
Annabin Allah ce a yawaita masa salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Na'am. Wa alaikum salam. Da Allah dan jira mu karasa wannan jawabi da malam ya ɗauko. Na'am malam.
Saboda haka batun wani ka ware gaisuwa, shi fa musulunci shine duniya yanzu ta ruɗe.
Mm. Mm. Na'am. Mhm.
Ranan mata, ranan maza, ranan ma'aurata, ranan soyayya,
Mm. Ranar ranar ƙwarai sosai.
ranan iyaye.
Mm.
Wannan musulunci ga wanda bai da addini ne, tunaninsa ne ya tsara muku ya za ku yi kaza.
Na'am. Mm.
Amma addini a tsare yake.
Mm.
Duk wani abin da za ka yi addini ya bayyana maka shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mm.
Gaisuwa an gaya maka tun da aka halicci Adam alaihi salam, hadisi ne tabbatacce a sunan Tirmidhi, aka gaya masa ka je ka yi sallama wa mala'iku ka ji yadda za su mayar maka.
Mm.
Ce to wannan ita ce gaisuwanka da gaisuwan zuriyarka.
Allahu akbar. Na'am.
Kuma sai da annabin Allah ya yi sokace akan gaisuwa musamman a cikin sunan na Imam Tirmidhi, hadisi Abdullah ibn Amr,
Na'am.
ya ce kar ku koyi da Yahudawa gaisuwansu da yasa suke yi, ko haka ko haka ko wani abu haka.
Mm. Mm. Subhanallah. To ai malam duk gashi yanzu an turo mana a WhatsApp sai yi miki.
To ko nasara gaisuwansu tafi,
Na'am. Mm. Mm.
sai dai kai ka haɗa da sallama, salamu alaikum.
Allahu akbar. Wai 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 wai. Na'am. Malam yanzu su gayu suna ganin cinyewa ne a ɗauko wa'annan ana ta barakatan sosai.
Kuma Allah sai da ya tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba,
Na'am.
ba a keɓe ta sai ranar juma'a ba.
Mm.
Tahiyya ce koyaushe. Ya tabbata Adabul Mufrad ya zo a cikin Mu'jam Tabarani cewa assalam suna ne cikin sunayen Allah, ya saukar da shi a bayan kasa don ku yaɗa shi.
Na'am. Na'am.
Kuma annaban Allah, hadisin da ya tabbata sahih Muslim, hadisin Abi Huraira, ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Shin ba zan koya muku abin da in kun yi shi za ku so juna ba?
Mm.
Afshu salama bainakum.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Farkon abin da annabin Allah ya faɗa da ya yi hijira huɗu basa, hadisin Abdullahi bin Salam, sunan Tirmidhi, sallama ya ce ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci.
Mm. Mm.
Afshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Saboda haka ka keɓe waɗannan saƙonni da juma'a babu wani dalili na keɓe su.
Na'am malam.
Idan kana ganin wai saboda wata rana ce ta ibada ko falala, ba a ce ka ƙirƙiro wani abu ka rinka saka shi a wannan ba.
Mm, mai falala. Mm. Mm. Na'am malam. Allah ya saka da alheri.
Wannan shi ne.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mun fara samun waya akan layi.
Na
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum Malam Habibu Alhassan. To ina ganin Malam Habibu ya ɗan yi nisa da waya, ana iya sako mana waya ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To ina ganin Habibu Alhassan ya yi nisa da waya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, bismillah, barka da zuwa filin fatawa.
Na'am. Ina tambaya ne dangane da hadisin da ke magana akan azumi ran ihda ashara da wannan al-Muharram din.
Ok, hadithin da yake magana kan azumin ranar 10 ga wata.
11.
11.
Ranar 11 ga wata, eh.
To 11 to yayi.
Eh, 11.
To insha Allah za ka ji ƙarin bayani.
Eh.
To insha Allah za ka iya aje waya. To bari mu jera a jere ko da waya huɗu mu samu saboda yanayin lokaci, sai mu dawo mu amsa su gabaki ɗaya kafin to na'am, assalam.
Barka dai. Dama ina son wa malam fatan alkhairi kuma ina neman addu'a a gurin malam.
Na'am. To malam yana amsawa insha Allah.
Mun shiga sabon shekara na kawo mana sauƙin rayuwa.
Allah ya kawo mana gaba ɗaya.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Amin ya jazakallahu khairan malam.
Amin.
To amin, mun gode sosai.
Madalla, madalla.
Mun gode sosai. Allah saka da alheri. Mun gode sosai. Na'am. Na'am. Wannan to kusan ma mun amsa masu tambaya akan Happy Islamic New Year da ake cewa.
Abubuwa ne ɗaya ɗaya ne zuwa uku haka.
To Malam Musa, bismillah, ita tambayar farko mu ji.
To malam dai ni dai tambaya na shine akan abin da ya shige mun duhu akan wai wasu suna maganan annabi da zai shekara 2000 dai a duniya ƙasa ba.
Sai nake so abun ƙarin haske.
Aljani baya shekara 2000, yana iya shekara 2000?
A Annabi Muhammad.
Ok, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai yi shekara 2000 ba, za a yi tashin kiyama.
Annabi Muhammad.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dan rage sautin talabijin ka ji mu ta waya, sai ka ƙara yin bayani.
Eh, sosai.
Da ɗan ji mu ta waya, maimaita tambayar. Malam Musa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da zuwa filin fatawa.
Sannu malam, ina wuni?
To Malama Zainab.
Lafiya, ina gajiya.
Mecece tambayar ki?
Malam, ina tambayan guda biyu ne.
To bismillah.
Na farko akan idan an yi idan yayin tsagowa daga sujjada.
Na'am.
Na kan ga musamman maza suna coge kafafunsu sai su zauna akan digadigansu in sun coge yatsunsu. Shi ne ce ko hakan ya halasta?
Na'am. Zaman tsakanin sajada guda biyu kenan ko?
Eh, tsakanin sujjada ba? Guda biyu, sai in an ɗago daga sujjada. Sai kuma tambaya na biyun shine malam.
Na'am.
Ka yi haƙuri, tsakanin da mijina wallahi ana samun saɓani. Abun dai ba daɗi. In ta nuna damuwa na kuma baya ma damuwa, in ta kuka baya damuwa. To ko wata rana na je wani gidan gaisuwa mara lafiya sosai, muna cikin mata dai da yawa, sai wata mata haka irin barorin nan, irin baroji ɗin nan masu magani. Sai ta kira ni ni ɗaya a cikin matan, sai ta ce in zo. Da na zo ta ce kina yawan kuka, kina yawan samun damuwa, kina yawan kuka, ki zo zan baki magani, ba wani abu ba ne, akwai sihiri a cikin al'amarin. Ki zo ki karɓi magani, zan baki sunan maganin kar ya tambaya, amma zaki kaza zaki kaza. To gaskiya tsakanin da Allah dai a lokacin naki. To kuma bayan mun rabu ma har nake tunanin ko zan ina ma zan ganta in karɓa. Sai na je na tambaye wata maƙociya na, sai ta ce tabbas ta zo, amma kuma ta ce za ba ta ma magani, amma ta ce ba za ta dawo ba sai shekara mai zuwa. Shi ne nake cewa to dan Allah malam ko ya halarta in karɓa? In a gaskiya a lokacin hankali na bai kwanta ba har sai bayan mata ce.
Ta yi da'awan cewa asiri aka miki ko sammu ko wani abu?
Eh, wai asiri ne abun. To ina yawan kuka, ita dai ba ni dai ba tambayan ta ne ba tsakani da Allah, kawai kira na ta yi take karanta min akan in nemi magani ko da ma ba a wajen ta ba.
To insha Allah za ki shawarar yadda za ki nemi magani daga wannan matsala.
To na gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Alaikum malam.
Amin.
To mun gode sosai. To ina ganin bari wayan Malama Zainab to ga Malam Tayyib Ahmad. Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu ɗauki waya da za ta zama ta ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah. To wayan Malam Tayyibu ta tsinke. Da malam mai wayar farko yana magana akan azumin ranar 11 ga wannan wata.
To la shakka akwai hadisin da ya zo a Musnad na Imam Ahmad akan haka, sai dai hadisin bai tabbata ba. Waɗansu sukan ƙarfafa shi da ma'ana. Ma'anan da suke ƙarfafa shi, Muhammad bin Salih al-Uthaymin yakan ce azumin Tasu'a yana da mataki guda uku.
Na'am.
Mataki na farko shine ka azumci kwana uku, 9, 10 da 11.
Na'am.
Mataki na biyu 9 da 10. Mataki na uku 10 Ashura ɗin. To wannan kamar yadda na faɗa, hadisin ya zama Musnad Imam Ahmad, amma hadisin akwai wanda suka illanta shi. Amma a ma'anance wadda suke ganin za a iya yin haka sun gina shi akan ma'anan hadis Abdullah ibn Abbas da ya tabbata Sahihu Muslim, da annabin Allah yake cewa a saba wa Yahudu, a azumci ranan in Allah yake cewa da ya zo Madina ya fahimci sukan azumci ranan 10, ya ce a saba musu, a azumci 9, zai azumci 9. Suke ganin azumtan taran nan an yi shi saboda a saba wa Yahudu ne.
Na'am.
Kenan bil ma'ana wancan hadisin in ma bai inganta ba zai kan ɗauki wannan ma'ana na a saba wa Yahudu ɗin.
Sai a yi 10
Tunda ya ce la'asuman na tasa, Inda ya zo a Sahih Muslim.
Na'am.
Zan azumci ranar 9, kenan 9 da 10. So shine wasu ke ganin wannan riwayar za a iya ƙarfafa ta da cewa tunda annabin Allah ya ce a saba musu, kenan wanda bai samu ya azumci 9 ba zai iya azumcan 10 da 11. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Allah saka da alheri. Akwai Malam Musa, tambayar shi duk da waya ta katse, iya abin da na ji kamar yana cewa an ce bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai yi shekara 2000 ba za a yi tashin kiyama ba.
Ban san wannan ba, ban sani ba.
Na'am. Ita Malama Zainab tambayar ta farko cewa take yi, wasu maza idan suka taso daga sujada, maimakon su zauna a ƙasa dabas sai su coka 'yan yatsunsu na ƙafa sai su zauna a kai, hakan yana da kyau?
Eh, ya tabbata Sahihu Muslim, hadis Abdullah bin Abbas, yana cikin zama da ake tsakanin wato sujada da sujada.
Na'am.
Wato mutum ya kafa kafunsa ya haɗa su ya zauna akan dunduniyan kafofuwansa. Wannan ya tabbata, har ma ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullah bin Abbas na je Ata ne yake ce masa, ko Ata ko Tawus yake ce masa, mun da muna ganin kaman jafa'i ne irin wannan zama. Sai ce ai yana cikin sunna, wato yana cikin sunnan manzon Allah wannan zama da ake yi.
Na'am.
Saboda haka ba ga maza ba, ga mata dukkan sifan sallah wadda ake ta tabbata ga maza ta tabbata ga mata.
Na'am.
Saboda haka mata ma za su yi irin wannan wato zama ɗin. Wallahu ta'ala alam. Zaman da aka hana shine mutum ya ware kafa duwawunsa su zauna a tsakiyan wato kafofuwansa, wannan zama ce, ko kuma mutum ya naɗe kafofuwansa haka bayan ya zauna, wannan akan wannan ta baya.
Allah ya ƙasa. Okay. Na'am. Sai ya zauna a kansu.
Eh, wannan duk zama ne wanda bai tabbata ba.
Na'am. Okay. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Eh na.
Sai take cewa malam suna fama da matsala tsakanin ta da mijinta, kuma abin yana damunta sosai. Wani lokaci sun je gida na sha'ani, wata mai ba da magani ta kira ta gefe take ce mata tana yawan kuka kuma ta fahimci matsalar sihiri ce, za ta bata magani. A lokacin sai ta ji bata natsu ba kuma ta ki karɓa. To shine yanzu daga baya ta ji tana son karɓa, take neman fatawa. Shin ta karɓa? Dan hatta ne ma matar da bata samu ba ne da ta karɓa.
To yar uwa, matsalan zamantakewa matsala ce wato ta kowa. Gidan annabin Allah akan samu matsaloli tsakaninsa da matansa.
Na'am.
Yakan ma kaurace musu wata guda ya ce ba zai shiga ɗakin kowace ba.
Na'am.
Wanda ya kamata maza su ji tsoron Allah su ma wajen kulawa da iyalansu. Mace ta ji tsoron Allah wajen kulawa da mijinta. Babu sirri a duniya da ya kai tsakanin miji da mata. Babu inda namiji ke natsuwa sama da gurin matansa, ba inda mace take natsuwa sama da gurin mijinta. Saboda Allah sai da ya faɗa wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Shi yasa ma annabin Allah ce in kai tafiya ka biya buƙata kai gaggawan komawa gida.
Na'am.
To matsalan Hausa Fulani shine ba ma girmama matayenmu, ba ma ba su lokaci. Iya lokaci watakila lokacin da yake da wata buƙata da ita. Yana da daba, ya ine a kasuwa, ya dawo, yana dawo yana ajewa, ya fita dabarsa. Ba zai dawo ba sai ƙarfe 11 ko lokacin da zai bacci. So bai da lokacin da za su zauna suna tattaunawa suna fira. Wanda za mu ga annabin Allah duk da shugulgula da jagoranci da duk waɗansu matsaloli na gudanarwa bai hana shi kulawa da matansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yakan zauna da Aisha har ta karanto hadisu Ummi Zar'in wa annabin Allah. Har annabin Allah ya yi nishaɗi ya ma mata ta'aliki da aka faɗi mazaje 11 na ƙarshen yanda yake wa matarsa, sai ya ce mata ni ma haka nake maki kaman Ummu Zar'in, a Abu Zar'in li Ummi Zar'in.
Na'am. Sallallahu.
An tafi an fita ya hajjin bankwana, bai bar matansa haka ba, yakan shiga, Aisha me ke damunki, me kike kuka, ki kwantar da hankalinki. Wannan kenan. Sa'an nan mu san cewa ɗaya daga cikin guraren manufan shaiɗan shine ɓata zamantakewa tsakanin miji da mata. Kullum yana cikin rundunan da shaiɗan ke aikawa su masa aiki, su je su lalata auratayya.
Wanda shaidanu sukan iya shigowa wannan harkar kenan, tunda su ne runduna, zai iya zamowa cikin mutane.
Na'am. Mm. Na'am.
Kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum zukhruf al-qawli ghurura.
Mm. Ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Mm.
Saboda haka wannan yana ɗaya daga ciki na cewa shaiɗan yakan taka rawa wajen ganin cewa ba ku zauna lafiya ba.
Mm. Mm.
Duk lokacin da kike son ki burge mijinki, shaiɗan sai ya shigo. Duk lokacin da yake son ya burge matarsa, shaiɗan sai ya shigo.
Mm.
Saboda haka a dinga duba waɗannan matsalolin, a san cewa shaiɗan yana taka rawa wajen ganin cewa ma'aurata ba su zauna lafiya ba. Hadisi ne tabbatacce a Sahih Muslim, hadisin Jabir ya zo a Sahihu Ibn Hibban, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, cewa shaiɗan in ya wayi gari yakan ɗora kujerar mulkinsa akan ruwa, ya tura rundunansa su je su yi masa aiki.
Na'am. Mm.
Kowa ya kawo masa report, kai me kai, kai me kai.
Mm.
Wanda ya zo ya ce ban gushe ba sai da na ɓata tsakaninsa da matarsa, sai ce kai ne kai maso kusa. Saboda haka la shakka
Na'am.
sihiri yana ɗaya cikin abin da Allah ya faɗa inda masu sihiri suke aiki, da Allah yake cewa wattaba ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru
Mm. Na'am. Mm. Mm. الناس السحر.
yu'allimuna an-nasa as-sihra
Mm. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان
wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji.
من ما يفرق بين المرء وزوجه. Mm. Na'am.
Saboda haka daga cikin abin da masu sihiri suke yi akwai ai arrabtu, akwai kuma at-tafriq.
Mm. Mm.
Akwai abin da suke yi na sihirin haɗawa,
Na'am. Mm.
wato akwai kiyayya amma su yi wani sihirin da za ta so ka so na
Mm. Na fitan hankali.
fitan hankali. Wannan sihiri sukan iya yin haka, kamar da akwai tafriq, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji,
Mm. Mm. Mm.
za su yadda za su ɓata tsakani, su raba tsakani.
Mm.
To yar uwa, addinin musulunci kamar yadda muka faɗa addini ne mai tsari. Tun da ya faɗi cewa haka na faruwa, ba zai barki cewa sai kin je wajen wani ya baki magani ba.
Mm.
Na ɗaya yar uwa, ya kike wajen azkar?
Na'am.
Azkarus sabah, zikirorin da ake yi bayan sallah asuba.
Mm.
Azkarul masa, zikirorin da ake yi na yammaci.
Mm.
Azkarun nau, zikirorin da ake yi lokacin bacci.
Mm.
Ki sani kai aya ɗaya ma shaiɗan da kansa ya ce duk wanda yake karantawa ba zai kusance shi ba.
Ƙwarai.
Shi da kansa ya faɗa. Hadisi ne tabbatar Sahih Muslim, a Sahih Bukhari, afwan, Bukhari ya kawo shi mu'allaqan, hadisin Abi Huraira.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Ayatul Kursi, ce Ayatul Kursi in zaka lizimi karanta shi, abin da ke damun mu imani da yadda.
Ƙwarai. Mm.
Lokacin da za mu karanta muna ganin kamar gwadawa kawai za mu yi. Annabin Allah da aka masa sihiri me yayi? Wani ya ɗauko ya zai warware sihirin, mala'iku Allah ya turo. Ba wai don annabin Allah an masa sihirin don ya yi masa tasiri ya abin nan ɗinsa ba, don ya koya wa al'ummansa. Mu ba annabawa ba ne.
Mm.
In haka ya faru da mu ya za mu yi?
Na'am.
Mu'awwidhat suka karantar da shi, suka yi masa ruqiyya.
Mm. Na'am.
Saboda haka ina gudun wai an guje wa gara ne aka faɗawa zago.
Mm. Na faɗa wa zago. Mm.
Daga nan ne za ta ɓatar da ke, ki sayar da imaninki.
Subhanallah.
Saboda haka a yi hankali.
Mm.
Mutumin kirki wanda zai warware ko yake zai warware, ya aka yi ta gane cewa sihiri aka yi miki?
Mm.
Fira ta yi da ke ko kukan da kike yi kawai shine ke kin ce baki gaya mata ba, ya aka yi ta gane?
Mm. Akwai matsala.
Sa'annan menene ma'aunin da kika iya auna ta kika gwada cewa za ta iya baki abin da zai amfane ki? Ba a warware sihiri da sihiri, sai dai a samu sauƙi amma zai dawo.
Na'am.
Duk wanda zai warware sihiri in tana amfani da aljanu ne, wallahi za su dawo.
Na'am.
Za su ba da maganin zuwa wani lokaci akwai abin da za ki musu. Da lokacin ya ƙare abin zai dawo. Saboda haka ba mu ce ba a karɓan magani ba, amma wajen waye ya kamata a karɓi magani? Wani irin sifa mutum yake da shi? Wani kuma irin magani zai ba mutum? Nan mala'iku ne suka zo suka karantar da annabin Allah ga yadda za a warware sihirin nan.
Na'am.
Ka karanta mu'awwidat. Hadisi tabbatacce Bukhari da Muslim, hadisin Aisha.
Na'am.
Saboda haka baiwar Allah, na ɗaya mu fahimci wannan. Kada kawai matsala da ta faru don mu a wannan shine duk lokacin da aka ga kuna zaman lafiya da mijinki kuma can sai a ce kin sihirce shi.
Kin shi ƙwarai haka ake cewa sosai. Ta mai na mallaka.
To kin ga ke ma ashe in kun ka zauna lafiya za a ce ke ma kin sihirce mijinki, shi ma je nemo magani.
Ta mai na'am.
Saboda haka ne al'ummar mu take kawai cewa ba zai yiwu namiji da mata su zauna lafiya kowa na girmama kowa ba.
Ba a iya ma ɗan adam. Na'am.
Saboda haka ki koma ki riƙe azkar, ki riƙe roƙon Allah, kuma ki yi wa mijinki abin da ya dace. Miji kuma ya ji tsoron Allah, baiwar Allah da Allah ya ajiye a hannunsa, ya san cewa ba ta da wani sama da shi, ya kiyaye mata dokokinta, ya kiyaye mata hakkinta.
Na'am.
Wallahi za a zauna lafiya. Kuma ku san cewa shaidan baya son haka. Wannan shine a taƙaice, lura da cewa lokaci ya cin mana, za mu dakata nan.
Na'am. Lokaci gaskiya ne. Na'am. Dan uwa da ya yi tambaya ta biyu cewa ya malam ya sa sha addu'a, ko in ce ba ma shi kaɗai ba, akwai masu buƙata da yawa.
To Allah ta'ala ya biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi.
Amin, amin, amin.
A duk wata tsanani tunda ya kawo irin halin da muka fada, la shakka annabin Allah a lokacinsa an fada tsanani, cewa ya haɗa sahabbansa da Allah.
Eh, da halin da ake ciki yanzu ƙwarai. Allahu akbar.
Ya ce Allah shine alqabidu, albasitu, arrafi'u, alkhafidu, arrazzaqu.
Ƙwarai. Allahu akbar, Allahu akbar. Na'am.
To idan muka riƙe wannan, annabin Allah ya ce masu sani Allah shi ke ɗagawa, Allah shi ke saukewa, Allah shi ke damkewa, Allah shi ke buɗawa, Allah shi ne mai azurtawa.
Na'am.
Saboda ka babu tsananin da za ka shiga ka riƙe Allah baka samu mafita ba. Allah cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah sai ya sanya masa mafita. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Saboda ka ɗan uwa, wallahi duk abin da zai faru na tsanani, wallahi akwai mafita.
Allahu akbar.
Kai dai mai kar ka yadda ka zama sanadi na tsanantawa mutane. Annabin Allah addu'a yayi, hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin ai wa man yashquq alaihim, wanda ya tsananta Allah ka shaddada ka tsananta masa kai ma.
Wallahu man wallahu na'am.
Tsananin Allah ya fi ko tsananin da wani dan adam zai samu a ciki?
Sananan Allah.
Wallahi ba wanda zai samu a cikin wata matsala. Muna roƙon Allah, Allah ka sanya mana mafita, Allah ka hore mana tsoronka, Allah kai ne mai azurtawa, kai ne mai yalwatawa.
Amin ya rabbal.
Allah ka yalwata mana, ka azurta mu daga halal, ka fitar da mu daga dukkan wani hali da muke ciki. Allah ka ba mu ruwa damina mai albarka.
Amin, amin.
La shakka ana fama da fari a gurare da yawa. Allah, Allah rahamarka ta yalwaci zunubanmu. Allah ka ba mu daga rahamarka, kar ka haramta mana saboda laifukanmu da zunubanmu. Allah ka shirya mana shugabanninmu, Allah ka cusa tausayi a cikin zukatansu. Masu halinmu Allah ka cusa tausayi a cikin zukatansu. Duk wanda yake da wani hali na taimakawa, Allah ka bashi ikon taimakawa. Wanda yake da hali cikin hali na matsuwa, Allah ka sanya wa kowa mafita. Allah ka yalwata mana daga rahmanka, Allah ka saukar mana da albarkanka a cikin kawunanmu da rayukanmu da dukiyoyinmu da 'ya'yanmu. Ka kiyaye mana matasanmu, ka shirya mana su, ka shirya mana iyalanmu. Da wannan nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mana a mizanin lada. Duka duka abin da ya sauka kenan a madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa ma shirin ya zo, a tun daga dan uwa Muhammad Sunusi da ke ɗaukan hoto, Abdullahi Umar da ke sadan da kuta wayar tarho, dukkanin masu ba da gudunmawa ta bayan fage, Ahmad Ishaq da kuma Uthman Muhammad Alhassan da kuma Umar Tahir da Yahya Ahmad, sai mai jagorantan shirin, sai masu sadan da ku ta kafa sada zumunta ta zamani musamman Najib Ibrahim Gabari, sai kuma Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.